Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. A wannan rana ta Litinin, 24 ga watan Sha'aban, hijira dubu da ɗari ko 25 ga watan Sha'aban, hijira 1446, wanda ya zo 24 ga watan 2, 2025. Wannan a TY Buratai Humanity Care Foundation da kuma Tukur and Tukur Foundation sun zo daga jihar Kaduna domin su bayar da tallafi da gudunmawa na harkar lafiya ga ma'aikatan hukumar Hisba na jihar Kano. Bisa wani adadi da muka yi da su, na ce musu 'yan Hisba 15,000 ne. So guda nawa za mu kawo a cikin 15,000? Suka ce a fara da 500. Haka ne ko? So insha Allah ragowar 'yan Hisba 14,500 suna jiran ku wani lokaci, domin wannan aiki da za ku yi aiki ne mai mahimmanci. Mutumin da ya ba da rayuwarsa yake wa addinin Musulunci hidima ba dare ba rana, ba kuma a biyansa albashi, yana yin aikin nan ne tsawon shekara yau 25 da kafa hukumar Hisba. Wani har ya kai 90 a shekarunsa. Za ku ga ɗan Hisba mai shekara 90 da mai 70 da mai 60 da mai 50. Daga 50 ɗin nan dai, to duk wanda ka gani ƙasa da 50, to watakila mahaifinsa ne ya rasu aka ɗauko shi aka sa shi a hukumar Hisba. Amma na san wanda aka fara Hisba mai zaman kanta da su yau shekara 25 zuwa yau, to da wuya ka samu ɗan ƙasa da 50, don a lokacin mafi yawa 'yan 20 ne zuwa 25 suke. Tare da bambance-bambance da ake da shi, amma aikin ya mai da mu abu guda. Saboda haka 'yan Hisba, a madadin mai girma gwamnan jihar Kano wanda Hisba take ƙarƙashinsa, da kuma mu da ya ɗora nauyin kula gudanar da wannan Hisba, da ni Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa, da shi wato Abba Sa'idu Sufi a matsayinsa na DG, da Dr. Mujahid, da kuma Dax, da sauran ACGs ga sunan da yawa, gashi Dr. Jamilu wanda ya tare ku, wanda dama department ɗinsa ne, da kuma sauran ma'aikatanmu na Hisba gabaki ɗaya tun daga sama har ƙasa. Muna muku addu'a, muna muku godiya da kuka ware wannan rana kuka taho musamman daga Kaduna domin ku zo ku ba da tallafi a fannoni daban-daban na lafiya. Allah ya saka mu waɗanda suka kafa wannan foundation. Muna Allah ya saka mu waɗanda suka kafa wannan foundation da alheri, Allah ya saka musu da alheri. Musamman shi wato tsohon hafsan hafsoshin sojojin Najeriya, Janar Buratai, wanda shi yake da wannan foundation da aka kafa a Kaduna domin a bada tallafi ga kiwon lafiya. Da kuma shi wannan da kuka gani na kusa da ni, da gani kun san yayi wuta, an ba shi wuta ya bada wuta. Ba za mu tambaye shi mutum nawa ya harbe ba, amma dai na san duk mutumin da ya kai kanar yana soja kuma a filin daga, to kaga ba abin da zaka ce masa ya gama wancan abin kuma ya zo yana raya jama'a da irin waɗannan ayyuka, to kun ga ayi ba ƙaramin alheri ba ne. So muna godiya ga shi a Janar Tukur Yusuf Buratai bisa wannan foundation da ya kafa, da kuma Tukur S Tukur Foundation gaba ɗaya, Tukur and Tukur. Ok, muna da S Tukur ne ana Tukur and Tukur Foundation. Duka waɗannan foundation guda biyu suna ƙarƙashin kulawar shi wato tsohon hafsan hafsoshin sojojin Najeriya ne. Kuma dalilin wannan zuwa shi, Allah daidai in ya tsara abu sai ka dalili. Akwai lacca da na gabatar a jami'ar State University ta Kaduna. Daga nan sai aka ce akwai mata kuma sun taru a wani masallaci, suna son in je in gabatar musu da lacca da safe. Ana tashi daga can sai muka taho. Sai kuma Allah ya sa ita wannan makaranta maƙociyar ofishin shi Tukur and Tukur Foundation ne. To sai muka yi kicibus da kanar. Da muka yi kicibus da kanar, sai ya ce ai lalle in an gama da yi wa matan nan lacca a shigo a ga wannan foundation. To muna gamawa sai na shiga foundation din, na ga irin ayyukan da ake da abubuwan da aka kakkafa na alkhairi na raya ɗan adam ta ɓangaren ilimi da lafiya da taimako da tallafi da sauransu. To na ce to aiki ya same ka, kanar, dole ne sai ka zo Kano ka an kai an irin wannan aiki a Kano. To nan da nan ko ya sanar da shi wato hafsan hafsoshin, tsohon hafsan sojojin Najeriya, ya ce masa mun haɗu da Malam Daura kuma ga abin da muka ya ce lalle a shirya a je a gabatar da wannan shiri.
Kuma wannan ba shine na farko ba, lokaci ba lokaci za mu ta zuwa muna duba, sai kun gama duba 'yan Hizba kaf tukunna, sai kuma mu tara muku mutum miliyan 20 na jihar Kano, su ba sai ku duba su. Da haka yanzu ba rowa muka yi ba, duk abin da ake so ne akwai a Hizba. Akwai ɗan Hizban da idonsa ya kusa tafiya, akwai ɗan Hizban da shekarunsa sun tafi, akwai ɗan Hizban da baya ji sosai, akwai wanda baya gani sosai. Duk waɗannan larurorin shi sa muka ce mu fara da cikin gida. Yanzu wanda za ku duba ba wai kowa mutanen gari kawai ba ne, a'a, 'yan Hizba za ku fara dubawa yanzu a matakin farko. Saboda haka in aka gama da 'yan Hizba 15,000, sai kuma a kutsa cikin al'umma a ci gaba da wannan aiki. Muna fata Allah ya saka muku da alheri a dukkan ku waɗanda kuka zo, jami'an lafiya da sauran waɗanda suka yi muku rakiya domin ku zo ku ba da lokacin ku. Muna tabbatar muku wannan aiki da kuka yi za ku ga ladansa insha Allah a wurin Allah subhanahu wataala. Domin duk wanda ya ce zai taimaka mutum ko a iliminsa, ko a lafiyarsa, ko a abincinsa, ko a sana'arsa, to wannan shine hanyar raya ɗan adam. Wanda ku ya raya ɗan adam ya raya al'umma gabaki ɗaya. Wa man ahayaha fa ka'annama ahayan nasa jami'a. Muna fata Allah ya saka da alheri, Allah ya bar zumunci, Allah kuma ya dawwamar da wannan foundation ya ci gaba da wannan aiki na alkhairi. Allah kuma ya saka muku da alheri. Yadda kuka zo Kano lafiya, za ku yi kwana 2 zuwa 3 domin wannan aiki, Allah ya sa a gama lafiya. Kuma insha Allah za ku samu 'yan Hizba masu da'a ne, za su bi duk ƙa'idodin da aka shimfiɗa domin amfanuwa da wannan. Ina kira ga 'yan Hizba, in an ce abu layi, abu layi, in an ce a tsaya, a tsaya, in an ce a tsara, a tsara. Kuma kowa je gabatar da jawabi, in an bashi magani ya aiwatar da shi yadda aka bashi umarni. Muna fata Allah ya saka da alheri. Kai kuma wancan Banife, insha Allah za ka dawo Kano da zama ko shekara 2 ko 3 kai insha Allah, domin Hausa ka ta ƙara zama sosai. Kuma za mu riƙe kama a Kano insha Allah. So kanar muna godiya, malam muna godiya da dukkan ku da kuka zo, Allah ya saka muku da alheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, a'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala dhil aqli al hakim wal mantiqi salim. Sayyidina wa nabiyina wa shafi'ina sayyidil awwalina wal akhirin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadari wa midal azim. Allah, mun gode maka da ka kawo wannan rana da wayannan gidauniya, babbar gidauniya ta zo aikata aikin alkhairi gagarumi irin wannan majanan kyauta. Allah tabaraka wa ta'ala ya saka musu da alkhairi. Allah abin da suka yi ya sa su ɗiba a mizanil hasanat nasu. A babban kwamanda da ya tarbe su da mai girma DCG da mai girma DG, Ubangiji Allah tabaraka wa ta'ala ya saka musu da alkhairi. Allah Ubangiji ya ƙara yauƙaƙa lafiya da kuma abin da za a yi ta taimakon al'umma har abada insha Allah. Allah ya ƙara a taimakon al'umma. Wannan abu da aka yi gaskiya abu ne da aka yi na taimako wanda gaskiya ba a yin sa, ba a saba yin irinsa a ko ina ba. Yawanci na ido kawai kake gani, amma wannan karan an zo har abin da ya shafi kunne, abin da ya shafi hanci, abin da ya shafi makogaro, duka sun zo suna yi. Allah ya saka da alkhairi a wannan hukuma mai albarka ta Hizba. Mun ji daɗi ƙwarai da gaske. Allah ya sa al'umma su amfana, su kuma wannan gidauniya Allah Ubangiji ya sa su fa haka. Allah ya biya musu dukkanin bukatunsu na alkhairi, ya saka da alkhairi. Madalla.
Na'am baba.
P, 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 P. To, ban gani ba ma ko me. Ban gani ba ma ko me.
Ba ruwanku, ba ruwanku.
Ban gani ba ma ni ko me.
Yana ansawa a
An ce ba ta ga wannan ba.
Eh, ina ban ga wancan ba ma bare wannan, babu gani ba.
Wannan fa?
Ban gani ba shi ma wallahi. Ina.
Kai baba.
Ya tafi idan fa. Sai dai nan kuma a koma.
Eh. Baba.
A. F. To fa.
Na'am.
Ban H, H.
H. Ba ce baya ji daɗi.
T. Ban gani ba.
Bata gani ba.
Ban gani ba. Ai duk ina ba zan ga iya ganin wannan ba, duk ba zan gani ba. Ban ga wannan ba ma wallahi.
Shikenan, tashi. Kai, wani yaro ya hau.
Eh, wannan fa?
P ce.
Na'am.
P ce wannan dai, sai a hankali.
Wannan fa?
B ce.
Na'am.
Gaskiya sai a hankali. Uku wannan dai da na gani dai shi kenan gaskiya. Duk shauran ba, duk shauran ba na gano su.
Baba, wannan fa? Baba, wannan fa?
Gaskiya duk ba na ganin su.
Ba kya gani?
Gaskiya.
To baba, mu koma ɗayan idan.
To.
Rufe ɗayan.
24. Kai. Wannan fa?
Shi ma dai haka dai.
To.
Gaskiya.
Baba, kina gani na?
Ina ganin ka.
Kina gani na?
Ina ganin ka.
Baba, to kalla nan. Kin ga hannuna?
Eh, na gani.
Me na yi? Yatsa nawa ne?
Biyu.
Yatsa biyu? Yatsa nawa ne wannan?
Uku. Kai.
Wannan fa?
Idan ma ba na gani. Wallahi sai a hankali.
Yanzu fa?
Ɗaya.
Ɗaya? Haka fa?
Biyu. Wallahi wannan.
Haka?
Wallahi shi ma ba na gani.
Ba kya ganin sa?
Ƙwarai.
To.
Sai a hankali. Gara ma
Kulla wannan ɗin, baba.
Rufe ɗaya idon.
Wannan fa?
Ɗaya, biyu, uku, huɗu.
Kin gani? To, kulla wannan idon.
Sauke wannan.
Biyu, uku, ɗaya.
Sannu Hajiya, ina gajiya? Alhamdulillah. To shi ma wannan kunnen kaman wancan ne. Kuma gaskiya akwai ɗan ƙwayoyi da zan baki wanda zaki amfani da su. In Allah da zaki ji daɗi sosai.
Na gode, Allah ya saka da.
Amin ya Allah.
Sunana Muhammad MD Mai Nazari.
Na'am.
Ma'aikaci a hukumar Hisba ta jihar Kano.
Na'am.
Na zo wannan program da wannan bawan Allah, wannan foundation suka kawo, Tukur and Tukur ko? So na zo wannan program kuma na amfana da aikin ido. An rubuta magunguna an bani kuma na amfana. Kuma wanda ya sanadin kawo wannan aikin, mai girma babban kwamanda a Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa, muna masa godiya, ba mu da bakin da za mu gode masa, sai dai mu ce Allah ya saka masa da alheri, Allah ya saka masa a mizani. Da kuma bayan Allah da shi kansa mai foundation ɗin da ya ɗauki nauyin wannan aiki, shi ma Allah ya saka masa da alheri, kuma Allah ya ƙara mana mafiya yawan masu arziki, al'umma da yawa da suke amfana da wannan abu, Allah ya ƙara mana yawansu a cikin al'umma. Muna godiya da mai girma babban kwamanda janar da ya je nemo wannan aiki, da shi da duk wanda suka ba da wata gudunmawa a cikin wannan al'amari. Allah ya saka masa da alheri, Allah ya kai rahama kabarin iyayensa, Allah ya bashi a sa masa a mizani.
Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya nuna mana wannan rana. Mun zo aka kawo mana wannan hukuma da nema mana lafiya na ido da sauran jikin. Muna godiya ga kwamanda namu Janar Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, Allah saka da alkhairi, da ita kuma wannan hukuma da ta zo take ta ɗauki nauyin yin wannan, da fata Allah saka musu da gidan aljanna. Alhamdulillahi, kaga ga magunguna an tara mun, alhamdulillahi, kuma na ji daɗi tun kafin in sha ma, kuma ga magani na ido har ila gilas za a bani. Allah saka da alkhairi, jazakumullahu khairan, Allah ƙara buɗe.
Alaikum. Muna godiya da wannan ƙungiya da wannan abu da ta mana. Allah ya saka mata da alkhairi, Allah ya biya mata. Mun gode, mun gode. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa su fi haka. Mai girma babban kwamanda, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ja da ransa, Allah ya raya masa iyalinsa, Allah ya amfana masa zuri'arsa. Assalamu alaikum.
To, assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Chief Superintendent of Hisba Ibrahim Suleiman Fage, a OC Provost, kuma acting commander na ƙaramar hukumar Nasarawa. Akan wannan program wanda ake a hukumar Hisba na duba lafiyar 'yan Hisba maza da mata, wato babu abin da za mu ce, dole mu jinjina mu gode wa babban kwamanda Shehin Malami Imam Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa bisa wannan tagomashi nashi da ya kawo wa wannan hukuma na wannan aikin alheri wanda ana matsananciyar buƙatar wannan abubuwa. Kowa ya san yanayi da ake ciki na yanayin tattalin arziki da rashin lafiya da sauran abubuwa. Akan cuta 'yar ƙarama ko magani na ƙananan kuɗi, sai ka tarar mutum ya shiga cikin damuwa, ya shiga matsala da sauransu. To amma cikin ikon Allah, mai girma babban kwamanda ya kawo wannan aikin alheri kuma ake ta yi. Allah ya saka mai da alkhairi, Allah ya biya masa bukatunsa. Ƙarƙashin wannan gidauniya ta Tukur and Tukur Foundation, wanda ya haɗu da su a Kaduna, suka nuna mai aikin alherin da suke yi, da yake kuma zuciyar shi cike take da ƙaunar 'yan Hisba, Nan take ce to wannan alherin dole a kashi cikin Kano, kuma a fara da hukumar Hisba kamar yadda ya bayani a jiya. Muna gode wa shehin malami da sauran shugabanni, Allah ya biya musu bukatunsu, Allah ya ƙara wa rayuwarsu albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.